Sauki, kamar da hadisi ce la ilaha illallah wa astaghfirullah li zambi walil mu'minina wal mu'minat, wanda tace zaka faɗa la ilaha illallah wa astaghfirullah li zambi walil mu'minina wal mu'minat, wannan shine mafi kankantar abin da zaka yi. Ko kuma ka kago wani abu wanda zai, yanzu misali Facebook, wanda ya kago Facebook, mutum nawa ne suke amfani da Facebook? Wanda ya kago Twitter, wanda ya kago Instagram. To haka ake so ka yi wani abu wanda zai amfanar da waɗanda ka sani a wayarka, ka yi sau 40, shine yawansu. Na? Wannan, ai kaga wannan za ta shafi mutumin kirki kawai. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Wanda ba na gari ba ka shafe shi ba. Amma idan ka ce la ilaha illallah wa astaghfirullah li zambi wa lil mu'minina wal mu'minat, duk kowanne musulmi da mumini na gari da na banza duka shiga. Ka fahimta? To. Na? Ba fa waya aka ce kai ba. Mutanen da suke cikin wayarka ka ƙirga ka ga mutum nawa ne. Idan ka gansu mutum nawa ne, to ka yi sau 40. To shine zai baka mutanen da ka sani suka san ka. Amma kamar shugaban ƙasa sai dai ya yi sau 200. Mutanen da ke cikin wayarsa sai dai ya yi sau 200. Ka fahimta? Su ne za su zama adadin mutanen da suka san shi. To so ake yi ka yi abin da zai amfani waɗannan, saboda kai waɗanda suka amfana da su suna da yawa. Yanzu wannan hular ta kanka mutum nawa ne suka yi kafin ka samu wannan hular? Wannan hular ta kanka, zaren ai kala-kala ne. Ma'aikatar da aka yi wannan zaren, waɗanda suka yi zaren da waɗanda suka yi maltin, da shi wanda ya ɗinkin, da kuma kasuwar da ta biyo, da mai wanki. To in ka lissafa waɗanda ka amfana da su, ka gane yawan waɗanda ka amfana da su, to za ka amfanar da ninkin su 40. Na'am? Shi ne balocin ɗin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tashi cikin dare ya dinga sallah, kafafuwan su kumbura, a yi masa magana a ce ya isa haka, ya ce afala akuna abdan shakuran. Shi yasa zaka kamar sayyidina Abubakar ya dinga jin cewar ko kafarsa ɗaya na aljanna ɗaya tana waje ba zai nutsu ba, saboda kowannen su yana kuka akan yana ganin bai yi wa Allah abin da ya kamata ba, saboda ya san girman abin da Allah ya musa. An fahimta? To wato yadda su malamai suka yi magana, shi sa aka ce tsakanin alfaqiru sabir da alganiyu shakir waye gaba? Talaka tilis amma mai haƙuri da mawadaci mai gode wa Allah, wanne ne ya fi daidai a cikinsu? Talaka tilis amma mai haƙuri, baya zargin kowa, baya jin mummunan zato a zuciyarsa tsakaninsa da kowa, kuma baya ƙyashin kayan kowa, kuma baya ha'inci, baya zamba, kuma yana fafutuka don ya rayu da shi da iyalinsa. Da shi da mawadaci mai gode wa Allah, wanne ne gaba? Mawadaci mai gode wa Allah ya fi shi. Amma ba kowane mawadaci ne zai gode wa Allah tsantsa ba. Shi yasa Ibn Qayyim da ya rubuta littafi Idatu Sabirin. Tun ana magana wannan domin abin da kamar yadda misali ga abin da su masana suka ce, al'arifu la yara lahu ala ahadin haqqan. Wanda ya san Allah sani na haƙiƙa baya jin yana da haƙƙi akan wani, baya ji. Wala yashhadu lahu ala ghairihi fadlan, kuma baya jin yana da wata daraja akan wani. Walizalika la yu'atibu, dan haka baya zargin kowa sai kansa. Wala yudalibu wala yudaribu, ko baya damuwa da dole sai wani ya masa ko ya ƙi masa ko bai masa ba, saboda ya san ba aikinsa ba.
An fahimta? To.
Wanda ka ba da misali cewa mutumin da ya samu hula ya sa, mutanen da suke kafin hula a samu wannan hula su. Kai kuma da ka sa kuɗinka ka saya, ai kai ma ka amfana da su, kai kuma me?
Sun amfani da kai, waye fi cin riba? Ka riƙe kuɗinka su riƙe yadinsu, waye zai tsirara? Ka riƙe kuɗinka mai yasan masan gidanka kada ya zo. Za ka tafi garinku, mai mota ya riƙe motarsa, ka riƙe kuɗinka. Kuma ɗan uwanka yana Lagos, za ka tafi. Ƙafa taku nawa za ka je Lagos a ƙas? Eh? Wato misalin shine idan baka gane yadda Allah ya yi ba, kamar misalin wani malami a ɗakin jarabawa, sai ya rubuta cewa a ba da tarihin kaciya. Sai wani ɗan kaciya bagware na Kaduna sai ya ɗauka kaciya ake nufi. Don haka sai ya ɗauki takarda ya shiga rubutu akan an ce ka ba da tarihin kaciya, shi kuma sai ya ɗauka a ba da tarihin kaciya ƙauyensu. Da aka yi dinga rubutu, da ya fito ya dinga ɗura a irin na zigan nan, ai kaza kaza, ya ce ai wannan malamin namu sai ya yi dogon research zai iya samo bayani, domin hatta cocin kusa da gidan su Maken wanda yanzu baya existing, shi ma na rubuta masa shi a ciki. Don haka zai yi mamaki cewar an ba shi tarihin da bai taɓa sani ba. To in aka zo waye ci jarabawa? To shine da yawa in baka fahimci yanda Allah yake nufi ba, to haka za ka je ka dinga yawo da wani ɗan kaciyan nan da ya je yana ba da labarin kaciya, me kun ya ba da labarin kaciya. Saboda me? Saboda baka fahimci abin da Allah yake nufi. To in ko ka fahimci Allah, da Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, wanda ya san shi sani na hakika ba daidai yake da wanda bai san shi ba. Kamar misali da babban ɗanka da ɗan shekara 1, shekara 2 a 'ya'yanka. Babban ɗanka ya san waye kai, ƙaramin ɗanka ɗan shekara 2 sai ya zo ya daƙume ka, yi maka duk abin da ya ga dama, shi ba ruwansa, bai san abin da yake gudana ba. Amma babban ɗanka ba zai iya ba, saboda shi ya san ka, shi nan bai san ka ba. To haka bambanci tsakanin wanda ya san Allah na hakika da wanda bai san Allah, haka suke. Bambancin ya nisan sama da ƙasa, kamar wancan mai bayanin kaciye ne da kaciya. To amma sai dai abin da za mu yi kawai za mu karanta abin da aka iya fahimta shi ke. Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya sa suka sha kan kowa, sun san ni'imar da Allah ya yi musu da zaman su musulmi, sun san ni'imar da Allah ya musu da suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san ni'imar da Allah ya musu da ya raba su da kafirci. Shi sa Umar bin Khattab ke cewa ran da aka rasa wanda ya san jahiliya, to musulunci zai tsintsinke yadda ka san an sa wuka an tsintsinka igiya. Yanzu misali wanda ya rayu shekara 50, 60 baya, da talaucin da aka yi a wancan lokaci, da matsin da aka yi a wancan lokaci, in ya zo da wanda ya zo ya karatun boko ya fita daga makaranta shekara 50 da suka shige, 60 da suka shige, ya san daɗin makarantar boko, ya yi bodin, ya yi firamare, ya yi sakandare, za ka daidaita shi da wannan yaro da ya je yanzu gama makaranta? Ba daidai suke ba, saboda shi bai san ma daɗin bokon ba ai. Ko? To wannan shine ma'aunin wanda ya san wancan da wanda ya san wancan, to shine zai fi jin haushin igan rayuwa a ƙasarsa ba haka ba. Saboda me? Saboda ya san waccan rayuwar, ya san daɗinta, ya san alherinta. Yanzu kuma ya zo ya san musibarta, kuma ya san wahalar da ya san daɗin yanzu. To shine zai iya ba da balance. Amma wanda yake ya riga an haife shi 1970 zuwa yanzu, to shi kawai zuwa ya samu, kawai ya samu duniya wata iri kawai, bai san daɗinta ba ma, bai kuma san wahalarta ba. An fahimta? Yanzu wanda yanzu kamar wannan da ya gama digirin sa yayi lauya yayi waye, ina da shekara wajen 77 yanzu gashi. Yanzu kai Kana tsammanin kuɗin da aka kashe ma kai yanzu ɗanka ɗaya ba shi ke cinye wannan kuɗin ba a makaranta? Ko wani misali kenan. Eh? Na? A shekara ɗaya. Saboda ka je ka biya 200,000, 300, 500, miliyan 1 kuɗin makaranta, ka biya kuɗin jirgin sama kuma zuwa makarantar da yake. Ko? Amma kai lokacin da kai karatun duk ba wannan. Da haka wahalar da kai aka sha da kai, kai wanda za ka zo ka sha akan ɗanka tafi yawa. Kuke sha, to sai ku ci gaba da sha. To Allah ya kiyaye. To kitabu hamdulillahi ta'ala, littafin gode wa Allah. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, qul alhamdulillah, kace godiya ga Allah take. Wa salamun ala ibadihi allazina istafa, aminci ya tabbata ga zababbun bayin Allah. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa qul alhamdulillah, kace godiya ga Allah take. Sayurikum ayatihi, zai dinga nuna muku ayoyinsa. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, wa qul alhamdulillah, kace godiya ga Allah take, allazi lam yattakhiz waladan, wanda ba shi da ɗa bare mata. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, la in shakartum, da a ce za ku gode, la azidannakum, da na yi muku ƙari da ba irinsa. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, fazkuruni, ku tuna ni, azkurkum, zai tuna ku, washkuruni, ku gode min, wala takfuruni, kada ku butulce mu. Malam ya ce, wal ayatul musarrahatu bil amri bil hamdi, ayoyi da suka fito da bayani a fili karara game da gode wa Allah wa shukuru, da kuma gode wa Allah a aikace, wa bi fadlihi ma, da kuma falalar da ke cikin gode wa Allah a aikace da a baki, kasiratun, suna da yawa, ma'arufatun, sanannu ne. Yace waruwina, mun ruwaito fi sunan Abi Dauda wa Ibn Majah wa Musnad Abi Awana al-Asfara'ini al-mukharraju ala sahihi Muslim, wanda ya fito da hadisai don su ƙara nuna matsayin hadisan da ke cikin Muslim, rahimahumullahu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, annabi ya ce, kullu amrin zibalin, duk abin da yake da mahimmanci, la yubda'u fihi, to kada a fara shi sai da bismillah ko alhamdulillah. To duk wani abu mai muhimmanci ya zama da cewa la yubda'u fihi bilhamdulillah, ba a fara da gode wa Allah a kansa ba, fa huwa aqda'u, ba zai samu albarka ba. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, bihamdillah, duk wani abu muhimmi da ba a fara shi da godiya ga Allah ba, ba zai samu albarka ba. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, bilhamdi, ba a fara shi da godiya ba, fa huwa aqda'u, ba zai samu albarka ba. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, kullu kalamin, duk wata magana, la yubda'u fihi bilhamdulillah, ba a fara ta da godiya ga Allah ba, fa huwa ajzamu, kamar yan yatsun mutum ne a yanke su. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, kullu amrin zibalin, duk wani al'amari mai kima, la yubda'u fihi bi Bismillahir rahmanir rahim, ba a fara shi da Bismillahir rahmanir rahim ba, fa huwa aqda'u, babu albarka a tare da shi. Malam ya ce ruwina hazi la alfazu, waɗannan lafuzan da ka ji yanzu duk mun ruwaito su fi kitabil arba'ina, a cikin littafin nan da ya tara hadisai 40, lil Hafiz Abdulkadir Ar-Rahawi, a littafin nan na Abdulkadir Rahawi. Kun san shi arba'un hadis wannan da muka sani, ba Imamun Nawawi ne ya tara hadisan gaba ɗaya guda 40 ba. A'a, Abu Dauda ya faɗi nasa, Ibnu Salah ya faɗi nasa, Ibnu Khuzaima, manyan malami, kowa ya faɗa ya faɗa, ya dinga tattarowa, ya dinga tattarowa. Wani ya ce guda hadisai uku sun ƙunshi addini, wannan ya ce hadisai biyar sun ƙunshi addini, kaga takwas kenan. Wannan ya ce hadisai 10 sun ƙunshi addini, 18. To sai aka tara suka zama 40. To wani malamin kuma sai ya kalle su da wata siga, shi kuma sai ya ɗauko su. To aka yi tafiya a hadisai 40, 40, 40, 40, waɗanda ake ganin kowane ɗaya daga cikinsu ya biya buƙata in aka masa fahimta mai kyau.
Kamar misali innamal a'malu binniyati ina ɗauke da mas'ala 70. Kamar la darra wa la dirara ina ɗauke da dukkan rayuwar mu'amala ta duniya. To haka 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 shi ne aka tara hadisai guda 40. To malamai da daban-daban sun yi littafai akan hadisai 40. To shi ne ya ce daga cikinsu akwai Hafiz Abdulkadir Arrahawi, shi ma ya tara hadisai 40 littafi guda. Wa huwa hadisun hasanun, wannan hadisi ne mai kyau. Wa qad ruwiya mausulan, an rawaito shi da isnadi cikakke kama zakarna, kamar yadda muka ambata. Wa ruwiya mursalan, kuma an ruwaito shi daga maganar tabi'i zuwa ga annabi. Wa ruwayatul mausulatu, amma ruwaya da isnadi cikakke zuwa ga annabi, jayyidatul isnadi, isnadin ta yana da inganci. Wa idza ruwiya hadisu mausulan, idan aka kawo hadisi da cikakken isnadi, wa mursalan, kuma aka kawo shi mursali, wannan abu ne na malaman hadisi. Wato abin da ake nema shine kai ka faɗi wanda ya gaya ma, shi ma ya faɗi wanda ya gaya masa har zuwa kan annabi. Amma idan ya zama na tabi'i ne ya ce annabi ya faɗa, to ai bai faɗi sahabin da ya gaya masa ba, tunda shi tabi'i bai ga annabi ba, to da shi ne mursali. Fal hukumu lil ittisali, idan aka ce an rawaito hadisi da isnadi mausulan, wato cikakken isnadi, kuma aka ce an rawaito shi da takaitaccen isnadi, don an tashi hukunci sai a ɗauke shi a matsayin mai cikakken isnadin inda jumhurul ulama, a wajen malamai. Kamar misali, kamfanin dillancin labarai ya bayar da labari, wani kuma ɗan jarida shi kuma ya je ya samo labari, amma wannan jarida a kamfanin dillancin labarai ta samo labarai, wannan ko ba kamfanin dillancin labarai ba ne, a'a, ɗan jarida su ne je ya samo labarin. To dukkansu za su zama mai labari, sai dai an zo aunawa a ce to wanne ne ya fi zama mai ƙarfi, wannan da aka same shi daga kamfanin dillancin labarai ko kaza. Ko misali kamar a zo a ce manyan kafafen yaɗa labarai na duniya sun faɗi abu, sai kuma aka zo aka ce su kuma waɗannan ƙananan gidajen labarai na ƙasashenmu sun faɗi abu, sai kuma aka samu wata jarida ita kuma ta ɗauko nata a social media. To kaga sai a koma ana neman wanne ne a wajen 'yan jarida za a ba shi wata kima. To irin wannan ne, wannan abu ne na wani fanni mai zaman kansa. Li'annaha ziyaratu thiqatin, domin idan aka ce wani ya ce kaza kuma aka samu wani amintacce ya zo da ƙari, to bayanin da ingantaccen amintaccen mutumin ne faɗa dole a ɗauka. Misali, an zo an ce wane ya yi mari kuma ya yi zagi. Kowane mutum ya ce wane ya yi mari, ba wanda ya faɗi zagi. Sai aka samu wani mutumin kirki da aka yi da nagartarsa sai ce ya yi mari da zagi. To ba za a ce a'a ba, a ce a sai a ce a waɗancan sun faɗi mari, wannan kuma ya ce har da zagi, don haka ya zo da ƙarin ilimin da waɗancan ba sani ba, ko kuma sun ji nauyin su faɗa kada su haifar da wani dalili. Shikenan. To duk wannan abu ne da ya shafi malamai, bai shafe mu ba. Wa hiya maqbulatun inda jamahir. Idan amintaccen mutum ya zo da ƙarin labarin da ba a san shi ba, to za a karɓe shi saboda jumhurin malamai sun yarda da wannan. Wa ma'ana zibalin, abin da ake nufi da abu mai mahimmanci, ai lahu halin yuhtammu bihi, yana da matsayin da za a ba shi kulawa. Wa ma'ana aqda'u, abin da ake nufi da aqda'u ɗin can da aka ce, ai naqisun qalilul baraka, duk abin da ba a yi masa bismillah ba bai cika ba, kuma ba shi da cikakkiyar albarka. Wa ajzamu, abin da ake nufi da ajzam, asalin ajzamu shine kuturta, amma ma'ana bi ma'anahu, da ma'anar kuturta ta hakika, wato baya shi da cikakkiyar halitta. Wa huwa bizzali, in an tashi rubuta ajzamu, zaɗin da zal za a rubuta ba da zera ba, almu'jama wanda aka yi ɗigo, wa bil jimi, sannan kuma a sa jim, kada a sa ha ko ha. Qala ulama, malamai suka ce fa yustahabbul bada'atu bilhamdillahi li kulli musannifin, duk mutumin da zai fara rubutu to yana da kyau ya fara da bismillah. To wasu malamai kuma sun ce faɗar bismillah za ka yi da baki, ba za ka rubuta ba don kada takarda ta faɗa wani wuri. Wa darisun, haka duk mutumin da ya zo zai karantar to ya fara da bismillah. Wa mudarrisin, wani ɗalibin da ya zo in ya zo zai fara da bismillah.
Wa mudarrisun, haka ma mai karantarwa shi ma ya fara da bismillah. Wa khadibun, mai huɗuba shi ma ya fara da bismillah. Wa khadibun, mai neman aure ma ya zo neman aure ya fara da bismillah. Wa bayna dai sa'iril umuril muhimma, duk wani abu muhimmi idan zaka fara to ana so ka fara da bismillah. Amma idan ya zama na kana jin tsoron ka ce bismillah, kana ce da kai fanatics, kamar misali Bilgi nan Tony Blair, lokacin da yake shugaba na Birtaniya, ya cikin maganarsa, kun san su ba a magana addini a gwamnati saboda secularism ne. To sai ya ce "For the grace of God." Wannan kalmar ta ja masa matsala. Dan me zai zo ya zo yi magana, ya zo ya shigo da cewa da taimakon Allah? Dan me zai zo ya kawo wannan? Da haka wannan ya jawo abin da Tony Blair matsala mai yawan gaske lokacin da ya yi wannan kalma, ya ce "For the grace of God", cewa da taimakon Allah, cewa laifi ne, kamata iya bayanin sa kada ya kawo magana wani Allah a cikin zance. To kai ma idan ya zama na ka zo inda ba za ka iya cewa Allah din ba, shikenan sai ka faɗa Allahu a fi, ka ce bismillah a ɓoye, ba shikenan ba? In ya zo ka ci gaba, inda ba ka da ƙarfin da za ka iya faɗa, kana jin tsoro. To ƙala Shafi'i rahimahullahu, Imamu Shafi'i ya ce, uhibbu, ni dai ina so, an yi ƙaddimal mar'u bayna dai hudubatihi, idan mutum ya zo zai fara huɗuba, wa kulle amrin ɗalabahu, da duk wani al'amari da aka zo aka nemi ya yi magana a kai, ina so ya zama ya fara da hamdulillahi ta'ala, da godiya ga Allah, wassana'u alaihi subhanahu wa ta'ala, da yaba wa Allah Maɗaukakin sarki, wassalatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasulun, ya ce fasali, ilam, ka sani, annal hamda, godiya ga Allah, mustahabbun, abu ne da ake so, fi ibtida'i kulle amrin zibalin, duk lokacin da zaka fara wani abu muhimmi, kama sabaka, kamar yadda bayani ya gabata, kama yustahabbu, kamar yadda ake so, ba'dal faragi, bayan ka gama min da'amu, cin abincinka, wa sharabi, ko kayan ka gama shan ruwanka ko abin shanka, ko shayi ko lemo ko fura ko koko ko kunu, wal idasu, ko kuma idan ka yi atishawa, duk ana so ka ce alhamdulillah. Har hadisi ya ce idan ka ci abinci ka ji daɗi, ka faɗi alhamdulillah saboda tsananin jin daɗin da ka yi wa abincin ko ruwan da ka sha, sai Allah ya gafarta ma. Wa inda hudubatul mar'ati, khidbatul khi khi, wa inda khidbatul mar'ati, in mutum ya zo neman aure, wato mu kwamatalar da muke yi, wanda muke ganin kamar daidai muke yi, ita shi ɗaurin aure da muke yi ba sunansa ɗaurin aure ba, sunansa shaida wa mutane wane ya yi aure. To mu kuma sai a zo kuma wajen wai kuma a lokacin kuma ake ɗaura aure, bayan an riga an gama ɗaura aure. Abin da ake nufi da ɗaurin aure shine wani mutum ya zo ya samu waliyin mace, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam. Ba sai an faɗi duk abin da ake ba, mai sauƙin za a faɗa. Ni wa ko uba ko ƙanin uba ko kaka ko wan uba ko kaza, ko kuma ni karan kaina na zo wurinka, ina so ka aura min yakka wanci. Shi kenan. Shi kuma ya ce na aura maka ita, to nawa zan biya sadaki? ₦50,000. Ni ma na yarda da 50,000. Ku biyu, to an ɗaura aure. Amma bai isa ya sadu da ita ba sai an samu shaidu biyu. To shi kenan sai a ce to a kirawo mutum biyu, to ku shaida wane ya ce yana son wance, ko kuma ni ya zo wanda kai yana nema, ko ɗansa ko kaza, na bashi. To mun shaida ya ba da sadaki 50,000 ga su, ko kuma ya ce in bi shi bashi, sai ya karɓi garatuti, to zai dogon jira gashi. An fahimta? Ko kuma an yi albashi.
Ko kuma shi fenshana ne amma zai yanyanka albashin. To duk gashi. Shi ke na gama ɗaurin aure. Wannan shi ne ɗaurin aure da Allah da Annabi suka sani. Amma sai aka ce yana da kyau aure duniya ta san an yi don a bambanta shi da zina. To shine sai a samu makaɗi da ganga ya zo a yi taro, a yi ganga, a yi biki. To sai aka wayi gari mutane da suke da nagarta suna yin kaɗan, saboda za a zo a yi aure daushe da mutum biyu rigima ta taso ba sa nan, ko kuma a zo a samu mutumin banza ya zo ya karya. Aka ce kamata ya yi shaidun nan su koma 20 ko 10. Ana nan sai yi zama da mutane ba sa tsoron su karya, ba sa jin nauyin su karya, ba sa jin nauyin su sharri, ba sa tsoron, sai aka ce su koma 40. To daga nan aka ce yana da kyau su yawa. To wannan shi ya kawo wannan gayyace-gayyace da ake yi, saboda amfanin shaidan nan guda biyu ne. Kada ka zo ka haihu wani ya zo ya ce ba ɗanka ba ne, ko kai ka zo ka ce ba ɗanka ba ne, ko kuma a je kotu a rasa wanda zai shaida an yi auren ma. Shi ne amfanin wannan jama'ar da suke zuwa. Kuma ba a yarda isari da matan nan ba sai shaidu biyu sun tabbatar ya aure ta. Wannan shine ɗaurin aure. To wannan hidimar da malam yake so ya gaya maka ita kuma shine, in ka zo yadda ake neman aure. Misali da zan kawo muku kafin kai ga wannan shine, duk auren da sahabbai suka yi irin haka yake. Misali, Fadima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure da ta ga Ali, amma an kai ruwa rana kafin ta gane ita ba shi take so ba, dan akwai masu tana da masoya da yawa, ita kuma ba shi ne masoyinta ba. Aurinta in nuna mata kin ga wannan matashi ne yana da hankali, sai da ya gamsar da ita har ta karɓi cewar to wannan za ta ɗauka. To da ta yadda cewa ta ɗauki Ali bin Abi Talib a masallaci da mutane kusa da shi, ya ce to ku shaida na aurarwa da Aliyu Fadima a bisa sadaki kaza, in ya amince da yawan sadaki. Ya ce ya amince. Kenan. Ibn Umar da Urwatu ya zo ya same shi ina ɗawafi, ya ce baffa ina so zan auri Saudatu, bai kula shi ba. Sai da gama aikin haji ya zo ya zauna, sai ya dawo ce na zo ne muka magana a ɗawafi, ina son zan auri Saudatu, baka yi magana ba, shine yanzu gashi na zo. Ya ce to a kirawo ɗan uwanta Salim da Nafi'u. Ya ce to ga Urwatu ya zo ya ce yana son zai auri Saudatu, to kuma kun san jikan Sayyidina Abubakar yana da nagarta, to ku shaida na bashi ta. Daga nan. Amma ba a ce yanzu mutum ya je wannan ba, don waɗannan 'yan takifan kada wani mutum ya je ya samu. A to sai wani ya je ya samu yaka kawai ya zo maka shi kadai, baka san daga yadda ya faɗo ba, ya ce zai kawo maka Allah. Waɗancan mutanen arziki ne. Kamar yadda Annabi ya ce da Julabib, ya ce da Julabib, wai kai baka yi aure ba ne? Ce Rasulullah, ya zan yi aure, ina neman yarinya da zan aura wanda da kuɗi. Ya ce to tafi gida kaza, ka je ka ce su aura maka wanci yarsu ijini. Ya zo ce assalamu alaikum, aka ce wa alaikum assalam. Ya shigo cikin gida, ga uba ga uwa a zaune, yarinya tana ɗaki. Ya gaisa ya ce Annabi ne ya ce in zo ku auren min da wanci. Suka ce kai ɗin? Ya ce eh. Suka so mu tunanin wace hanya za su fita daga zancen nan da izo ya ce Annabi ne ya faɗa. Ya tana cikin ɗaki ta fito, ta ce ku amsa kiran Annabi da ya ce ku ba da ni. Daga ce to shi kenan, je ka ce an baka. Shi kenan an tabbata an yi aure. Aka ce walima, ka je kai walima, ya ce ban da kuɗin walima. Aka ce ana gayyata kowa walima, kowa ya zo da abincinsa. Sai shi kenan kawai, shi kenan zuwa shi kenan. An gama zace ba. To idan kana so wannan duk zamanin sahabbai ne, amma yanzu saboda mutane ba irin zamanin sahabban ba ne, hankalin da tunanin ba iri ɗaya ba ne. To abin da ake nufi da neman aure shine idan ka zo wannan da malamin da yake cewa wa inda khidibatul mar'a, in ka zo neman mace shine ka zo ka ce ni wane wanda kuka sanni mai sana'a kaza a wuri kaza a wuri kaza, Wane mutumin kirki, mai ilimi, mai hankali, mai sana'a, mai mutunci, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mahaifinsa shine wane, kuma shine kaza kaza kaza, ka faɗi duk darajojinsa. To shine ya ce yana so in zo neman masa auren ‘yarka ko ƙanwarka ko wanda kake riko wanci, amma ga martabar yaron nan, ga kaza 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 kaza, yana da mutunci, yana da kaza, yana da kaza, yana da hali na kaza, shine na zo wajenka. Shi kuma ya ce ni baban wance ko wanta ko kaza, wance tana da kirki, tana da hankali, tana da kaza, tana da kaza, ka ziga ta kai komai, ni kuma na yarda na baka. To ka faɗi wannan, shi ake nufi da hidiba, shine neman aure. To shine aka ce in ka zo zaka fara, a nan ne ake cewa innal hamdalillah nahmaduhu wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza. To amma yadda muke din ba wai saban Allah ba ne, amma mutane su san cewar ba shine wanda aka gada ba. In kuma an zo an ce al-ijabu wal qabul, ai ba ai siga ba. Me ake nufi da siga? Ma'anar siga, ina son ka bani auren wance, shine siga, ni kuma na baka. Wannan ai an gama tun kafin a buga invitation, wannan dai an gama tun kafin a sa rana. An buga invitation ne dan an yadda. Inda ba a yadda ba za a buga invitation ba, inda ba a yadda ba za a je a sa ranar ɗaurin aure ba, inda ba a yadda ba za a dinga raba, inda ba yadda ya baka yarsa ba za ka dinga raba kati ba. Da kai ma da baka yadda ka karɓa ba, ba za ka dinga gayyatar mutane ba. Amma yadda muke ya halatta, ba ce na ce haram ba ne, amma yadda wasu ke kafullo ake ganin kamar wannan shine bin Allah, ba shine ba. A'a, aure al'ada ne, duk yanda mutane suka yadda su yi auren su yayi. Kawai muhimmi a samu shaida, a sami yardar wanda zai ba da aure, a sami yardar wanda zai karɓi auren ne, a samu sadaki. In aka samu waɗannan, zance ya ƙare. Da aure da kasuwanci iri ɗaya ne, siye ne da siyarwa. Na yadda na siya, na yadda na siya, shikenan. To amma nan wani abu ne da ya kawo nake so in mana bayani kawai. An fahimta? To wa huwa ɗalabu zawajiha, shine neman aurenta ita matar. I zama na cewa lokacin da za a nemi auren nan ma shine a gabatar da huɗuba. Wa kaza inda aqadin nikahi, haka ma wajen ɗaura auren, cewa ku shaida na aurarwa da wane wance bisa sadaki kaza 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 kaza. Wancan nema daban, shine wanda muka fara yi da can da ake ci da shi kafin a ko cewa a tura iyaye su je gidan amarya su kai kuɗin aure su yi kaza, shine hidiba. In kuma an yadda cewa an yadda za a bashi yar, to sai kuma ɗaura auren kenan. To dai ba shi muka zo yi ba nan. Wa ba'd al-khuruj min al-khala'i, haka bayan mutum ya fito daga ban ɗaki ma ya gode wa Allah da ya sa'a ya je ya gama lafiya. Wa sayati bayanu hazihi, waɗannan abubuwa bayanin su duk zai zo. Almawadi'a, waɗannan abubuwa daban-daban da muka ambata bayanin su zai zo fi abwabiha, a babukansu, bi dalailiha, kuma kowanne da hujjarsa. Wata fari'u masailiha, kuma kowace mas'ala za mu kawo rassanta, kamar yadda ake cewa jaraba mai 'ya'ya, to za mu kawo rassanta. Wannan mas'ala guda kaza ne, ga rassanta tana da reshe kaza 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 kaza, insha Allahu ta'ala. Wa qad sabaqa bayanu ma yuqalu ba'da al-khuruj min al-khala'i, mun riga mun maka bayani tun a baya abin da zaka faɗa an ka fito daga ban ɗaki fi babi, a babin da abin ya shafa a baya. Wa yustahabbu, ana so, fi ibtida'il kutubi al-musannafatu, in aka zo littafin da zaka fara rubuta ko ka fara karantawa, ana son yin godiya ga Allah kama saba, kamar da ya gabata. Wa kaza fi ibtida'i durusul mudarrisina, haka ma duk wanda ya zo zai karantar, to shi ma ya fara da godiya ga Allah kafin ya fara karantarwa. Wa qira'atu ɗalibina, haka shi ma ɗalibi in ya zo zai fara karatun littafi ya fara godiya ga Allah kafin ya fara karatun. Sawa'un qara'a haddasana, shin zai fara karatun littafinsa ne da cewa wane ya gaya min, au fiqihan hadisan kai, sawa'un qara'a hadisan, shin hadisi zai karanta sai yayi godiya ga Allah, au fiqihan, ko fiqihu zai karanta shi ma ya godiya ga Allah. Saboda akwai wanda suke ganin fiqihu kamar ba magana ce ta Allah da Annabi, fahimta ce, shi ma dai shari'a ce. Au gairihi ma, ko waninsa, kamar mutum zai karanta larabci ko lissafi, shi ma ana so ya yi godiya ga Allah. Ko da a mass com ne za a koya maka yadda ake music, Shi ma ka yi godiya ga Allah. Wa ahsanul ibaratu fi zalika, sigar da tafi kyau mutum ya faɗa lokacin da ya zo zai yi wannan godiya ga Allah shine alhamdulillahi rabbil alamin. Fasulun ya ce fasali, hamdulillahi ta'ala, godiya fa ga Allah, rukunin rukuni ne fi hudubatul jumu'ati, a hudubar juma'a. Wato ita sallar juma'a so ake hudubarta ta zama gajeriya, sallar ta zama doguwa. To amma yanayin mutane ya canza, sai ya zama na kamata a hudubar ta zamanta a gajeriyarta, sallar ta koma gajeriya. Domin hudubar annabi ta ban kwana ba ta kai minti 20 ba. In ka ɗauki Hayatu Sahaba mai jizi'i 4 ne ko 5, jizi'in da yake magana kan hudubobin annabi da sahabbai, ba wanda huduba annabi, ba wata huduba da annabi ya yi da ta kai minti 20. In ban da hudubar da ya yi ana gobe zai bar duniya. Ita ce wanda ya yi hau mumbari ya yi ta bayani a zahar, sai aka sako aka yi sallah a zahar, aka koma aka ci gaba, aka sako aka yi la'asar, aka koma aka ci gaba, sai da kusa da magariba aka tsaya. Wani na gaya wa mutane bayanin rayuwar duniya kaf, kamar wani panorama ne ko summarizing na rayuwa gaba ɗaya da yadda mutane za su fuskanci duniya sabuwa, don gobe zai bar duniya. Ya yi wannan ranar Lahadi da safe kimanin 11 na safiya zuwa ƙarfe 5 na yamma ran Lahadi, ran Litinin kuma ya bar duniya. To wannan ce kawai dogo hudubarsa, amma duk hudubarsa ba ta kaiwa minti 20. In ka ɗauke ta ka karanta ta, za ga bata kai minti 20, minti 15, minti 5, minti 7. To haka ake so huɗuba. Aƙalla abin da ke nema a huɗuba, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ku ji tsoron Allah, ka gama huɗuba. Shi kenan, shine mafi kankantar huɗuba. Ko ka ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, jama'a ku sani kuna buƙatar tuba ga Allah saboda yadda rayuwa take, assalamu alaikum. Shi kenan, ka gama huɗuba. Kawai sai dai yana da kyau ka zauna ka huta, sannan ka tashi ka kawo ta biyu. Abin da ake nufi da huɗuba, ilmantarwa da nishaɗantarwa da faɗakarwa da wa'azantarwa, kamar yadda gidan radiyo yake, amma a taƙaice, saboda ɗan adam baya son ɗaukar lokaci. Duk wani program baya wuce awa 1. In aka ce dogon program awa 1 ne, sai an tsintsinka shi minti 15 biyar, ko minti 30 ko minti 20. To shine abin da ake buƙata a huɗuba, cewa ka fahimtar da mutane abin da ya shafe su. Kamar yadda annabi ke cewa alamar fahimtarka da addini, huɗubarka ta zama gajeriya, sallarka ta zama doguwa. To amma yanzu ba zai yi mutane su iya ɗaukar doguwar sallah ba saboda rana da garaje. Da haka abin da ake nema huɗuba ta zama takaitacciya. Shi kenan. To shine yake magana akan cewa a huɗuba ma ka yi godiya ga Allah wa gairiha da waninta. La yasihu shay'un minha illa bihi, baya halatta ka yi huɗuba baka gama da godiya Allah. Abin da yasa kuke ji ana cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan a huɗuba, ba wai annabi ne ya ce ba, ba Allah ne ya ce ba, larura ce ta sa. A da can musulmi lokacin da ake ganiyar rigimar siyasa, idan mutum ya hau kan mumbari, in ya zo ƙarshen huɗuba, to fa duk ɗan opposition sai ya tsine masa albarka da sunansa da komai. In Banu Umayya ne kai, in Banu Abbas ne kai, in ma Alawi ne kai, in ya hau, in ya zo ƙarshe, to duk wanda ya kamata a tsine masa albarka sai an tsine masa albarka. Ba ruwan wanda kowa ya shi. Wane Allah ya tsine masa albarka, wane tsinanne ne, wane. To wannan shine har ɗan shekara 40 bai san cewa ba a yin wannan tsino ba. Domin Umar bin Abdulaziz da ya zama gwamnan Madina bai san cewar ba a yin wannan saɓan Allah ne, bai sani ba. Sai da Hurmuz ya ce kai, wannan abin da iyayenku suka fara suke yi saɓan Allah ne. Ya ɗauka an zo ƙarshe a yi addu'a, duk wani opposition a tsine masa albarka, a yi masa addu'a. To shine sai aka ce to abin da ya kamata a yi in an zo ƙarshe, maimakon mutum ya sa kunne ji tsinuwa, To a ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. To daga nan Umar bin Abdul Aziz ana sauraron a ji tsinuwa albarka, sai aka ji ya fara da wannan. To kowa kuma ya shiga taitayinsa har kuma aka saba. To daga nan malamai suka riƙe ta saboda girmama ra'ayin da kuma ƙara rufe waccan ƙofa. To shine ya ce don haka ana so a waɗannan wa aqallul wajibu, mafi ƙanƙantar kalmar godiya ga Allah alhamdulillah. Wal afdalu, amma mafifici an yazida min sana'i, ya ƙara da yaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tafsilahu, amma bayanin yadda za a yabi Allah, bayaninsa daki daki ma'arufin sananne ne fi kutubul fiqh, a littafin shari'a. Wa yushtaratu kauniha bil arabiyya, amma ita huɗu ba mafi yawan malamai suna ganin da larabci za a yi ta koda kuwa baya jin larabci. A ƙarshe malam ya ce fasulun, fasali. Wato wannan huɗu ba da larabci malamai akan haka suke, jumhurin malamai. Amma kama a ƙasar Turai da waɗansu wurare waɗanda yake kana buƙatar ka fassara, shi yasa lokacin da aka soma tunanin fassara huɗu ba aka ta samun saɓani, har yanzu kuma abin ya zama karɓaɓɓe. Yustahabbu, yana da kyau an ya khatuma du'a'ahu, mutum in ya gama addu'a ya rufe addu'arsa da bilhamdulillahi rabbil alamin. Sannan kuma wa kazalika yabtadi'ahu bilhamdulillahi, haka ma ana son ya fara addu'arsa da godiya ga Allah. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa akhiru da'awahum, ‘yan aljanna addu'arsu ta ƙarshe in sun shiga aljanna, anilhamdulillahi rabbil alamin, su ce mun gode wa Allah ubangijin halitta. Wa amma ibtida'u du'a bilhamdillahi, amma mutum ya fara addu'arsa da godiya ga Allah wa tamjidihi da girmama Allah, wannan fasayati daliluhu, dalilin yin hakan zai zo min hadisi sahihi, a hadisi sahihi qariban nan gaba kaɗan, fi kitabi salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka zo inda za a yi magana kan salatin annabi sallallahu alaihi wasallam insha Allah ta'ala. Alhamdulillah. Salam. To ya kamata ku tashi, ku tashi, ko na ba za ka faɗa?
Akwai wani ɗaurin aure da aka yi jiya a masallacin Kokoli. Huɗubar a cikin gida aka yi ta na sarki.
A wannan ai zakka, ina tambaya wai maganar zakka, wai cewar ba dole sai a watan Ramadan ba. Ai yin zakka a watan Ramadan ba Allah ne ya faɗa ba, masu kuɗi ne suka tsara haka. Allah cewa ya ka yi zakka lokacin da kai samu kuɗi. Wani ya samu kuɗinsa a watan Ramadan, wani a watan Shawwal, wani a Zulqa'ada, wani a Zulhijja, wani a Muharram, wani a Safar, wani a Rabiul Awwal, wani a Rabiul Sani, wani a Jumada Ula, wani a Jumada Akhir, wani a Rajab, wani a Sha'aban. To amma su dawo gaba ɗaya su dinga yi a Ramadan, wannan halayya ce kawai ta masu kuɗi suka sai wa kansu. Mutum ya jawo zakkarsa ta dawo baya don ya samu ladan Ramadan, ya tura ta gaba don ya samu Ramadan, ya tashi daga inda Allah ya ajiye shi ya kai kansa inda yake so. Wannan kuskure ne, ya rusa manufar tsarin Allah akan zakka, kuma ba haka Allah ya ce ba. Allah ya ce kowa ya yi zakka a watan zakkarsa. In ba za ka kyauta da Ramadan ba, ka riga ka yi zakka, Allah ba zai kama ka da laifi ba. To.
Sai magana cewar annabi bai yi wani aiki ba kuma gashi a addini ana yi.
A'a, cewa annabi bai yi aiki ba ya danganta a mu'amala ne ko a ibada. Kamar wannan ɗaurin aure, ɗaurin aure al'ada ne, shari'a ta ce ga abin da take so a yi a cikin al'adar. Amma ɗaurin aure al'ada ne, musulunci ya zo tar ana ɗaurin aure bai hana ba, amma ga yadda su sahabbai suka yi. Amma annabi bai ce ga wani tsari da shi za a bi a wajen ɗaurin aure ba. Da ga da aka yayi muhimmi dai hudun nan, a samu yardar wanda zai aure yadda ya karɓi matar da aka bashi ya nema, wanda zai bashi yadda ya bashi ita, a samu sadaki, a samu shaidu. In aka samu wannan guda huɗu, zance ya kare. Abun nan guda huɗu, aure ya ɗauru.
Duk kuma abin da mutane suka yi ba laifi. Wani ɗaure aure da ake, abin da ya sa shine yadda su kansu in ka je masallatai a dinga wani kiciniya. Kamata yan an zo masallaci, ni da a ce limami ne ni, kuma a ce malami ne ni, to aka zo waje na ɗaurin aure, to kawai zan ci to kai ka yarda da kai bashi, kai ma ka yarda, to jama'a ina shaida muku wane ya yarda da wancan ta zama mata wane, wane ya yarda kaza, kun ji ya ce sadaki kaza ne, mu yi addu'a Allah ya sa albarka. Shi kenan mu tashi. Inda ni ne, inda ni limami ne kuma ni malami ne, haka zan. An fahimta? Yawwa. Amma yanda ake yi wannan a ci gaba dai ba saban Allah ba ne, ba laifi ba ne, ba bid'a ba ne.
Kuma tambaya ta ƙarshe, ya halatta a karanta Ƙur'ani don a samu ruwan sama ko kuma sai yadda annabi ya yi sannan za a yi?
Yawwa. Ya halatta a karanta Qur'ani don a samu ruwan sama, babu laifi, ko a yi addu'a ko a yi zikiri, duk abin da za a yi don Allah ya kawo rahamarsa ya halatta. To.
A cikin karatun da malam ya mana ya nuna cewa ana buƙatar a samu.
Da yawa mutane idan aka yi maganar Qur'ani sai ce ai annabi ya bai ba, amma Ibn Qayyim da ya zo yake cewa idan ba ka da lafiya ka karanta waccan aya da annabi Ayuba ya faɗa, ko anni masaniyar durru anta arhamur rahimin, ka karanta su bakwai, a ina Allah ya ce da shi? Magani da kake kallo ijtihadi ne, shi yasa ba shi ke cewa ayi magani, ma'ana magani a jarraba mu gani, akan jarraba ce duk abin da kai ya baka sa'a je kai, in dai ba saban Allah ba kafirci ba shirka, duk abin da ka jarraba ya baka magani baka ma'ana mai kyau, addu'a ce, karatun Qur'ani ne, wata aya ce, in dai ta biya maka buƙata da ka jarraba kai, riƙe ta, ba ruwanka. In wani ya zo ya ce saban Allah ne, shi ne bai fahimci Allah da annabi ba da addininsa, shi ya saban Allah.
A jawabin da malam ya mana, ana buƙatar a samu shaidu wajen ɗaurin aure masu yawa. Kuma bayan haka a samu ganga a buga ta don a sanar an yi ɗaurin aure.
Ba dan a sanar ba, a yi biki.
A yi biki don a sanar an yi ɗaurin aure.
Yauwa, ita ganga waje ne da za a yi biki, yara su yi rawa da shauransu.
Na'am. To wato wani aure
Ba ka gani a Sahihul Bukhari babi ne guda na dawowar mata daga gidan biki? To.
akwai wani abokina ya je gidan ƙanin babansa, sai ya je ya tarar da yaro, da yaro ya yi aure kuma yarinyar ma ta haihu ɗa namiji. Sai yake tambaya shi wannan yaron ya aure. Sai uwar yaron take cewa ta gan shi ya zo da yarinya a hannunsa da kuma ɗan ƙunshin kayanta. Sai yake ga uwar cewa wai ubanta ne ya ɗaura masa aure da ita. Ita kawai ta gan shi. To irin wannan malam, ya irin wannan aiki?
Shi kenan aure ya yi, ya za ka yi? Za a ƙaryata ne? Babu. Sai ran da rigima ta zo ita ta faɗa da gaskiya. Amma yanzu aure ya yi, tunda shi ya ce dai an aura masa ita, ba ruwanka, ba a ce ka bincika ba. No.
Malam, yadda ka yi bayani dangane da sha'anin ɗaurin auren nan da sauƙi. Idan mutum zai ɗaura auren sa ya gayyace ka, za ka zo? Kuma a ce ka yi?
Ah. Ah, yanzu ni
Saboda a koya.
A'a, shi ne na ce da kai a rana ɗaya sai a gayyace mu ɗaurin aure huɗu, biyar, shida, haka za mu ta zirga-zirga ba kuɗin mai, mu kai nan mu dawo, mu kai nan. Yanzu shi Alhaji Bello ma ƙauyensu ma ya gayyace mu, dan dai ban mu je ba ne, sai addu'a muka yi masa.
Ana son kai ka ɗaura.
Ni na ce idan aka zo aka ce ai na kaga na ɗaura aure fiye da sau huɗu sai a sake.
Ai ka ce wa kai malami ne.
Eh, wato akwai lokacin da na zo aka zo aka ce za a ɗaura aure a ƙofar kangon da nake kwana, da aka zo na zo na ce to na ɗaura aure wanda ne ya yarda da shi. To amma tun da an zo da ustazai da malamai, na ce to ku kawo kuɗin malami dan ga malamai sun zo. Suka kawo domin aiki suka yi. Sai na ce da malamin nan to a sa mana albarka. Sai ya dawo da sabon ɗaurin auren da aka saba yi. Ba ruwana nan, tun da ni na gama nawa ba zan hana shi ba.
Zauna lafiya.
Fahimta fuska ce. Wataran ma an gayyace ni a wani babban masallaci, shi ma na zo ɗaurin aure, malaman suka yi karambani suka ce to ɗaura mana aure. Na faɗi yadda nake so. Na gama na ce to Allah gafarta mana sai ku irin naku, shi ma ya nasu. Na shi kenan. Abin da nake so a gane ba laifi ba ne wannan da muke yi, amma kada a ɗauka haka sahabbai suke, ba haka sahabbai suke ba. Amma ni idan ina da iko ba zan yi abin da ba shi sahabbai suke ba. Amma idan ban da iko duk abin da aka yi ba saɓa Allah ba zan yi. Amma in a karan kaina ne a iko na, to yanda annabi da sahabbansa suka yi shi zan.
In dai ni ne mai iko, amma in ban da iko ba ruwa na da duk abin da aka yi, in dai ba saɓa Allah ba ne zan je. Ta kaga zan je ɗaurin aure, kai man za ka iya ƙara zan je. Eh to. An fahimta lokaci ya to. To Alhaji Muhammadu. Kowa akwai tsarinsa, ni abin da na ɗauka wa rayuwata abin da annabi ya yi da sahabbansa kawai. Amma ni flexible ne, inda ba saɓan Allah kuma sai a yi din. Amma in ni ne mai iko kayana ne ni zan to wannan yanzu waye na taɓa gayyata sa ɗaurin aure? Ai ban taɓa ba. Ka gani na aurar da yara sun fi 10 ko? Eh, amma ban taɓa gayyata kuwa ɗaurin aure ba. Kuma ɗaurin aure na ka gani na almas ake na 'ya'yana ƙarfe 7. Shi ne da rabi aka ce do Allah mai da shi 7 dan safiya ta yi wuri. Dan ni ma aka ɗora mana da sassafe. Yauwa ƙarfe 7 ran Alhamis. 6:30 nake ɗaura 'ya'yana aure. Ni ma bana zuwa wajen ɗaurin auren tunda 'yan uwana za su yi shi kenan. Amma dai ga lokacin da za a yi min. Ƙarfe 6:30 ko ƙarfe 7 ranar Alhamis. Amma ni ba zan zo in ce zan ban taɓa gayyata wani mutum ɗaurin aure a gidana ba. Amma ni duk wanda ya gayyace ni zan je. Ko a coci ne kuwa. Na ma je coci ɗaurin aure. Eh, ina da abokai Kirista sun aurar da 'ya'yansu kuma na je an yi addu'ar ɗaurin aure ina zaune an ɗaura na taho. In mutum ya isa ya ce sabon Allah ne. To bismillah. Na'am? Eh. Na'am? Eh. Ku shiru mu ji. Na'am? Ni ban ji me ya ce ba. Haka ya kamata, ya za a yi ka yadda ka je yarinya tana si wane ne SS, yarinya tana SS, shi ma SS za su haifi sikila, ya za a yi man ƙyale wannan auren yiwuwa ba zai yiwu ba. Ko da wasa take shekara 20 da suka shige akwai wani yaro da ya zo yake son wata 'yar uwarsu Dr. Musa Burodo radiyallahu anhu, professor, ya zo yana son ta. Ashe shi SS ne ta ma haka aka ce to ba za a auren ba. Ya kama rigima aka ce to ya zo masa fatawa. Na ce to kai haramun ne ka aure ta. Ko ba za, ni ba zan mala ba ya ka aure ta ba. Ko bai aure ta ba. Ya fushinsa ya gama Allah ya isa sa ya tafiyarsa. Sai ran nan kawai kira ni a waya ya ce yanzu yana Kaduna ‘ya'yansa huɗu. Na ce to ka kai sa'a da yanzu ka shiga musifa. Da haka kada mutum ya yarda in dai an riga an yi a zauna lafiya, amma ba a riga an yi ba kada ka yarda yara da za su haifi ɗa sikila ka ƙyale su haɗu su yi aure. A wanda duk ya ƙyale wannan ya yi zalunci kuma ya yi haram. Amma in ga riga an yi ba yadda za a yi. Na? To ai su lokacin sahabbai babu wani zancen maganar sikila ko kaza ko kaza, ba a samu ci gaba na ilimi da zai gane mana sickle cells ba. Amma su ma malamai in ka koma a cikin littafansu sun faɗi cutuka da dama wajen sha ko 20 da waɗanda inda su ba za a yi aure ba. Yawwa, kuma wata daga cikin mata da yawa an aure su an gasu da cutuka an sake su. Da haka kada mutum ya yadda ya ɗaura aure a yanda in an yi haihuwa za a samu mai sikila, kada mutum ya yi. In an riga an yi ka ƙyale su Allah ya taimake su. Amma ba a riga an yi ba kada ka bari.
Malam, genotype test ɗin nan saboda haka yana da amfani.
Wajibi ne, wajibi ne. Ai lafiya gaba take da komai. To kai ne na za a zo kanka. Bismillah, kai ne na ƙarshe. To talaka ne ko mai kuɗi ne? Ah, in talaka ne sai su sabu sai a zubar da shi. In ko mai kuɗi ne sai a ce tafi Lagos ya kashe naira miliyan 7 ko 10, ko ya tafi Dubai ya kashe naira miliyan 12 zuwa 15 yadda za a cire masa magana wannan matsalar. Amma in talaka ne sai a ce kada, sai a nemi shawarar likita a rabu da shi, amma sai an tabbatar zai iya yiwuwa ya zama sikil.
Sikila ne. In ba haka ba a ƙyale shi a haife shi. Ya danganta in an tabbatar akwai sikila a jikin yaron ko bai kai wata 4 ba, wannan sai a rabu da shi. Amma in babu, a bari ya zo duniya. Na? Eh. A'a, wannan awon da suke ba dole ba ne. Saboda ana cewa in ka haifi aya kaza na kaza sikila ne, wani lokacin baya yiwuwa, wani lokacin sai ya tsallake. Ka fahimta? Muhimmi shine likita shi ya fi kowa cancanta ya bayani fiye da kowa. Duk wani malamin ya magana karambani yayi. Ka gane? A koma wajen likita, shi zai dinga ba da shawara, kuma ƙwararre, amintacce, yardajje. Ka fahimta ko? Yawwa. To kai ne na ƙarshe, hakimi.
Wato malam, dangane da sahu na sallah, idan kuna daidai sahun kuna abun nan, to amma an yi ruku'u sai wani ya buɗe ƙafarsa wai ya dinga matsewa ƙafa, ya dinga matsewa ya ci.
Eh.
To na galibi akan yi wannan, to sai nake mamakin mutane me yasa suke wannan.
A'a, da ina magana kan sahun sallah. Sahu abin da ake nema a sahu kafaɗa. Shi yasa za ku ji cewa a daidaita sahu, a daidaita kafaɗa. Wannan haɗa ƙafa ba wai Allah da Annabi ne suka ce ba. Dalili, ƙafofin mutane ba iri ɗaya ba. Wannan haɗa ƙafa sai dai wani ya tsalle ya ce ai a cikin Bukhari ya ga hadisin wane ya ce yana jawo ƙafa mutum. Wannan ba Allah ne sa su ba, ba Annabi ne sa su. Abin da ake nema a sahu kafaɗa. Kuma shi sahu so ake ya zama kamar yadda ake tsara tsire. In dai kaga tukubar tsire sabuwa, lokacin da mai tsire ya jera tsiren zai fara gasawa, to haka ake so sahu ya kasance. Idan an zo a duba, in wanda ya fi tsaho ya kauce, mai tsaho iri ɗaya, gajere ya bawa dogwaye, dogwaye su bawa gajeru. So ake sahu ya zama rankas, kamar yadda mai tsara tsire a tukuba yake shirya tsirensa a tukuba, yake jera shi ya daidai, ko mai yankan fulawa yake trimming nata ta zama haka, haka ake so sahu ya kasance. Shi sa ka ce makaruhi ne ga liman ya kabbarta sallah ba tare da ya tabbata ya gyaru ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo ya dubi sahu, in ya goni ya zankale cikin gajeru sai ce kai kauce, kai dawo nan, kai koma baya, kai dawo gaba, kai kuma koma can. So ake sahu ya hau layi, ba so ake kawai ya zama wani haka da haka. A'a, so ake annabi har ina cewa in ma za a samu launi to kada a samu a sahu na ɗaya da na biyu. So ake aƙalla sahun farko da na biyu ya zama mutane ne da kai ka gansu a tsaye za su baka sha'awa. In ma za a samu turagutsa je can ba a yi. Wannan shi ne abin da ake nema a sahu. Shi sa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman suna da dogarai, sai sun zo sun gaya musu sahu ya gyara suke shigowa masallaci.
An fi ba da muhimmanci da haɗa ƙafa.
Ba kafa ce muhimmiya ba, kafaɗa ce muhimmiya. Amma saboda wancan magana da aka ruwaito ta wannan sahabi a cikin Bukhari, to shine kuma to da yawa kuma mafi yawan wasu ba a makaranta aka koya musu karatu ba. A'a, su suka koyi kayansu ko kuma gani suke Allah ya suke. Ne da haka shi sa duk suka kwaso suka yi shikenan. To ya isa haka, sai kai ba za a yi amsa ba sai rana ita yau. To wannan saboda shi shugaba ne, saboda talaka ya gane bambancinsa da shi. Nau, kamar yadda muka saba addu'a har kullum ga waɗannan bayan Allah cewa mahaifiyar mai girma Alhaji Ali Sa'adu Birnin Kudu da mahaifiyar Profesa Ibrahim Ahmad Aliyu Zaria da Alhaji Sani Speaking da Hajiya mai babban ɗaki Hajiya Maryam mahaifiyar Sarkin Kano da Sarkin Bichi da mahaifin Malam Aminu Ƙofar Nasarawa da mahaifiyar Alhaji Garba Gezawa da Malam Muhammadu Kani. Waɗannan muna addu'a kullum Allah ya gafarta musu, ya musu rahama, ya ba su firdausu la'ala. Sannan kuma akwai Hajiya Dije, kanwar mahaifiyar Alhaji Kado, ma'aikacin Gamman House. Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya ba ta firdausu la'ala. Akwai kuma Suhaila wadda ake cewa Zuwaira, 'yar Alhaji Gambo na Bilkitofa. To ita ma Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya bata firdausul a'la. Akwai kuma matar Alhaji Ibrahim El Yakubu, mahaifiyar Honorable Umar El Yakubu na ke cewa ƙosashe, to shi ma mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata, Allah ya bata firdausul a'la.
Akwai Alhaji Hussein yana asibiti.
To akwai Alhaji Husaini wanda yake ɓangaren kudu a masallaci, ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya, mu kuma Allah ya kara mana lafiya, Allah ya gafarta mana, Allah ya mana rahama, Allah ya shirya da mu. Fatiha.